A cikin shirin namu na yanzu za a je mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda, inda a wannan makon shirin zai duba al'amuran shugabanci, tattalin arziki, cin hanci da rashawa, harkokin matasa, zamantakewa da walwalar al'umma a Ghana. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Wani babban jami'in ƙungiyar gwagwarmayar Islama ta Hamas, Usman Hamdan, ya faɗa a yau Asabar cewa babu wani ci gaba da aka samu a tattaunawar tsagaita buɗe wuta da Isra'ila akan yaƙin Gaza. Har yanzu ƙungiyar ta Falasɗinu ta ce a shirye take ta mutunta duk wata shawarar tsagaita buɗe wuta da za ta kawo ƙarshen yaƙin, inji Hamdan a wani taron manema labarai a birnin Beirut. Yunkurin masu shiga tsakani na Larabawa da Amurka ke marawa baya ya gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Hamas ta ce dole ne duk wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin da kuma janyewar Isra'ila daga Gaza, yayin da Isra'ila ta ce za ta amince da tsagaita buɗe wuta na wucin gadi har sai an kawar da Hamas da ke mulkin Gaza tun shekarar 2007. Hamdan ya kuma zargi Amurka da matsawa Hamas lamba ta amince da sharuɗan Isra'ila. Shugaban Amurka Joe Biden na neman sake samun kwari tare da jaddadawa masu bashi taimako a wurin taro na ranar Asabar cewa ya shirya wa duk wani ƙalubale na doke Donald Trump. Dan shekaru 81 da haihuwa ya sha fama a muhawarar farko ta shugaban kasa a ranar Alhamis, lamarin da ya tsorata 'yan jam'iyyar Democrat da dama wanda ke ganin Trump bayan tayar da kayar baya a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a matsayin wata babbar barazana ga demokaradiyyar Amurka. Amsoshin da Biden ya bayar da kuma gwagwarmayar mayar da martani ga Trump ya sa kwamitin editoci na New York Times ya ayyana a ranar Juma'a cewa ya kamata ya fice daga takaran, kuma ci gaba da kasancewa a takarar zai zama caca ta rashin hankali. Biden da uwar gidansa Jill sun shirya halartar wani taron yaƙin neman zaɓe na yamma a East Hampton a jihar New York a gabar tekun Long Island, inda kamfanin gidaje na Zillow ya yi wa wani gida farashi dala miliyan 1.900. An kuma shirya daga bisani za su halarci taron gidauniyar tara kuɗi da za a gudanar da yamma a Red Bank a jihar New Jersey. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya kashe mutane tara, ciki har da ƙananan yara uku, a yammacin ƙasar Nepal, lamarin da ya haddasa zabtarewan ƙasa, in ji jami'ai a yau Asabar. Mutane biyar a cikin iyali guda suna cikin bacci yayin da zabtarewan ƙasa da ruwa ya kwashe gidansu a ƙauyen Malika a gundumar Gulmi, mai tazaran kilomita 250 daga Kathmandu ta yamma, a cewar Dizan Bhattarai, mai magana da yawun hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa. Akalla mutane 35 ne suka mutu a faɗin ƙasar Nepal sakamakon zabtarewan ƙasa da ambaliya da kuma walƙiya tun tsakiyar watan Yuni, lokacin da aka fara daminar shekara. Ruwan sama dai yakan ci gaba da zuba har zuwa tsakiyar watan Satumba. Sojojin Amurka sun lalata jirage marasa matuka guda bakwai da kuma wata motar sarrafa jiragen a yankuna da Huti ke riƙe da su a Yaman cikin sa'o'i 24 da suka gabata, in ji rundunar sojin Amurka a jiya Juma'a. An kai harin ne saboda jiragen mara matuka da motar suna barazana ga dakarun haɗin gwiwa na Amurka da kuma jiragen 'yan kasuwa a yankin, in ji babban kwamandan Amurka a wata sanarwa a dandalin sada zumunta na X. Tun a watan Nuwamban shekarar 2023 ne ƙungiyar Huti mai samun goyon bayan Iran take kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya, hare-haren da ta ce na nuna goyon bayan Falasɗinawa ne a yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. A jiya Juma'a, mai magana da yawun sojojin Huti Yahya Saree ya ɗauki alhakin kai hare-hare kan jiragen ruwa guda huɗu, ciki har da harin da aka kai kai tsaye kan jirgin ruwa Delonix a kan tekun Bahar Maliya, bayan wani farmaki da ya hada da makami mai linzami kiran ballistic da dama. Firaministan Haiti Garry Conille ya bar birnin Port-au-Prince a jiya Juma'a zuwa Washington da New York, yayin da sabbin jama'an 'yan sandan Kenya suka fara sintiri a birnin a wani ɓangare na shirin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya na yakar ƙungiyoyin 'yan banga da suka mamaye babban birnin ƙasar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To jama'a masu sauraron mu, yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba, Zauren VOA.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. A yau, shirin ya yada zango a ƙasar Ghana, inda wakilin sashen Hausa, Ridwan Muktar Abbas, ya tara wasu 'yan siyasa waɗanda za su amsa tambayoyi kan yadda gwamnatin ƙasar ke gudana. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa ku ga Ridwan Muktar Abbas.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Yau shirin mun canza akala ya koma fagen siyasa, inda za mu tattauna da manyan wakilai na jam'iyyun siyasan ƙasar nan guda uku da muka samu a nan, da sun ka hada da wakilin jam'iyyar da ke mulki wato NPP, da kuma wakilin babban jam'iyyar adawa na ƙasar wato NDC, da kuma wato sabuwar jam'iyya Movement for Change, wadda za su taimaka mana wurin amsa mana wasu tambayoyi a cikin wannan shiri. Malamai, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka.
Bai ɓuya ga kowa ba cewa yau ƙasan nan muna fuskantar lokaci na zaɓe, wato muna cikin shekaran zaɓe. A cikin watan Disamba, in Allah ya kai mu, babu shakka za a yi babban zaɓe na shugaban ƙasa da mambobin majalisa a nan ƙasar. Baya ga haka, lamarin matsin tattalin arziki yau a cikin ƙasar nan ya addabi mutane, kowa na kokawa. Za mu duba wannan domin mu samu ƙarin haske daga duk waɗannan wakilai da ke a nan, musamman wakilin gwamnati mai mulki. Shi yasa ba da ɓata lokaci ba, abubuwan da za mu duba za su haɗa da duk lamari na tattalin arziki, cin hanci, karɓar rashawa, irin dai duk matsi da abubuwan da ake fuskanta a yau. Kowane ɗaya a cikinsu zai bayyana sunansu. Da farko za mu fara da wakilin babban jam'iyya mai mulki na NPP. Za ka kira sunanka da matsayi.
Sunana Alhaji Gadon Fujiga na Fadama, jam'iyyar New Patriotic Party, NPP.
Sunana Alhaji Kamil Hussein Muhammad, National Communication Bureau kuma da National Mobilization Committee na yanayin kuɗi da kuma National Organization na Movement for Revolutionary Change, that is Movement for Change, sabon jam'iyyar da aka buɗe Gana za mu yi takara a wannan shekara in Allah ya so ya yarda.
Sunana Alhaji Muhammad Nazir Sa'id, daraktan sadarwar ɓangaren zango a jam'iyyar adawa NDC, National Democratic Congress.
Madalla, muna sake muku barka da zuwa wannan zauri na VOA. Ba da bata lokaci ba, za mu soma shirin da duban hali da ƙasar mu yau take ciki. Kowa ya fahimci, ko kuma dai kowa na ji a jikin shi, ƙasar nan yau ana cikin matsin tattalin arziki, ana fuskantar ukuba. Yau mutum ya waye gari da kyar ke iya cin abinci sau uku, abinci lafiyayye. Matsin tattalin arzikin ƙasar ya yi kanta yadda masu zuba jari a cikin ƙasar ma da dama suna janye jarukansu. Ma'aikatu ko kuma dai kamfanoni suna rushewa, masu fita suna kai kawo sun saura gida. Me dalili ko kuma dai abin da ya kawo mana wannan hali da muke ciki? Tunda muna tare da wakilin gwamnati mai mulki, za mu so da farko ya bayyana mana menene suke yi domin kawo wa jama'a wannan Ukuba da ke tare da su, kuma menene ba su yi ba har aka fada cikin wannan lamari?
Salamu alaikum. Na gode ƙwarai da gaske da wanga tambiyan gan da aka mana. Da farko, ina jin cewa mutane na ta maganganu game da gari ya ƙarfi da game da batun dola ya ge sama da sauransu. Lalle gaskiya ne, amma gwamnatin ga ya kamata a taba ma gwamnatin ga don irin ƙoƙarin da yake yi don saboda mutanen Ghana su samu wadata. In ka duba batun yau da ake ke kasan Ghana gari ya yi ƙarfi, kamar yadda yan uwaye mu opposition suke faɗi. Yau in ka bar Ghana ka je wani kasa daban, kana gan kamar cikin Ghana kamar ma kusa da cikin aljanna kake. Don saboda yau muna maganan ga, ba zan kai ka nisa ba. In ka je Najeriya nan ga kusa makwabtanmu yanzu haka, za ka je ka iske batun abinki ana kuka, kana jin batun lantarki ma wuta ma su same shi ya sa one hour ma ba su samu. Amma Ghana wanga duka muna samun shi normal. Sa'an nan kuma batun kuɗin nan da ake batun yau, in ka duba lokacin da tun Rawlings, Gaddafi ya zo yana wanga yaki don saboda kudinmu na Afirka bai da ƙarfi, bai da value, da yana ƙoƙari a yi haɗin kai Afirka a unite, mu ci kuɗi guda don saboda mu samu wanga walwala. In suka taso haka, sai shugabannin a yi ƙoƙari a ture mai cin. Gaddafi ya zo tun Rawlings na kan kujera, ya zo ya muna kyautan loruka da ababai ina cikin kamfe don saboda da si a zaɓe shi mu samu mu ci kuɗi guda. In ka duba lokacin former president mu Kufuor, ya iya ƙoƙari da yadda za a yi a samu a makance wanga. Batun kuɗin mu ne yake da bai da nauyi, dola yana zuwa sama, ka ga an zage a sayo mai, sai kamun a sake dola an kashe kuɗi da dama. Kuma in ka duba gwamnatin ga ana iya ƙoƙari yadda da a yi a makance wanga matsala. Shi yasa yan wayenmu yan opposition su ne suke nan suna ta kururuwa, suna sa wuta. In ka duba yau ma irin yaƙin da ya barbare cikin kasan duniya duka, ya bar batun dolan gama ya gi sama. Shi yasa shugaban mu His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da mataimakinsa His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia suna iya ƙoƙari, kuma kamar yadda ku tambaye ni, suna cikin ƙoƙari yadda dai da a yi a samu a magance wanga tangardan da yake tafiya cikin kasan Ghana. Kuma insha Allah ba da daidaiwa ba, Ghanaians za su samu walwala, Ghanaians za su samu jin daɗi, don saboda shugaban kasanmu nan mutum ne da ya zamana akwai tausayi a cikin zuciyarsa, akwai imani. Kuma baban haka, kuma mai taimakon shi Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, shi kuma haka, shi kuma akwai tausayi, akwai imani, suna iya ƙoƙari. Shi yasa yan waye mu yan opposition, ina roko ne su bari ba ta hankulan al'umman Ghanaians kamar kasan ya yi ƙarfi, don saboda su da kansu sun san kamar ba Ghana kawai ba ne, duniya duka ne. In ka je yau su Ukraine ga duka suna gaban mu, in ka zo ba zaman lafiya wurin. In ka je su Russia ga duka, su duka suna gaban mu, amma ana yaki. Kuma da dama kaya da dama wajejen su muke samu muna kawo kasan Ghana ga. To yau suna yaki. Shi yasa muna roƙon yan wayen mu opposition su dinga sassautawa da maganganunsu, don saboda sun taba riƙa mulki su ma, amma sun kasa, sai Ghanaians suka fit da su. Shi yasa yau duba irin crisis da muke ciki, amma duk da wannan His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya promise Ghanaians kamar idan ya zo senior high ga zai kawo muna shi, kuma 'ya'yanmu za su je an kiyar da su, a sa masu kaya ba da kobo ba. Kuma Allah da cikin shekarar mu na 8 ke ga muke ciki, kuma abun ta gudana. Senior high wani ya san yana biyan kuɗi mai ci ya faɗi muna muji. Duk da cikin crisis da muke cikin gafa, zamanin lokacin John Dramani Mahama fa, batun shanin lantarkin ga, in kun tuna, za mu kusa da shekara 4 muna kwance cikin dufu. An sai machines, generators, waɗansu gidajensu sun yi rashin gidajensu, gidaje a ƙone, waɗansu ma rayukansu ma sun rasa rayukansu under John Dramani Mahama regime. Amma yau su ne keke muna kaman wai ana kwana dufu, wai dumso da sauransu.
Da waɗannan bayanai na Alhaji Gado Pusiga na jam'iyyar NPP za mu dakata a yau.
Sai Allah ya kai mu makon gobe za mu ci gaba. Yanzu a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da abokin aiki na Ridwan Muktar Abbas wanda ya jagoranci shirin. Sai Fiona Wammayi Nandulu wacce ta daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku, mu huta lafiya.